Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hafsat hankalinta ya dawo jikinta, ko da ta waiga bata ga Salma da Khadija ba. Nan take ta ji wani irin tausayin Salmar ya kama ta a cikin zuciyarta, ta ce, "Anti Salma, Allah ya sa Aliyu ya zamto miki alkhairi fiye da yadda kika so wa kanki Sadauki." Da sauri ta ajiye wayar ta tashi ta fita ta nufi ɗakin Umma. Kowar ta je ta iske Salma tana kwance tana latsi-latsar waya, ga Khadija nan kwance a gefe da tana bacci. Shigowar Hafsat ne ya sa Salma ta ɗago da kanta ta ɗan ta kai dubanta gare ta. Hafsat ta kalle ta ce, "Hirar fa ta mecece malam, ta mecece?" Salma ta yi dariya ta ce, "Haka kawai don kin maida ni antin banza sai in zauna kina hira da surukina ina sauraron ki. Lalle ma." Hafsat ta kai mata harara ta ce, "To sannu su son girma manya, to bara ki ji, na kusa daina ce miki anti sai mu ga ta son girman." Ta ƙara magana tare da sunkuyawa ta ɗauki Khadija ta fara tafiya ta ce, "Mu mun tafi, Hajiya ki isko mu." Salma ta yi murmushi tare da biyo su suka shiga ɗaki suka datse. Asuba ta gari Hafsat. Ko da safiya ta waye sun tashi da shirin yin aikinsu, don kuwa sun haɗa ƙarfi da ƙarfe suna ta yin aikace-aikacensu. Sauke wannan ɗora wannan har ƙarfe 1 abin da suke yi kenan. Gida sai ƙamshi ke tashi saboda Umma ta fito da kuɗin Hafsat sun sayi abin da suke ga ya dace su siya. Abba ma da uban cefanensa tare da kaji sun kai guda 5. Sai tsire-tsiren girki suke yi ta yi don kawai su burge baƙon nasu Sadauki. Bayan sun ƙare aikinsu ne suka zauna zaman ɗanɗane suna ci suna tsokanar junansu. Umma ma ba a barta a baya ba don ita ma gwana ce wajen ban dariya. Misalin ƙarfe 3 sai ga mai kwalliyar nan Anti Umaima ta turo ta. Ai ko nan take Hafsat ta je ta tsulo wankanta, bayan ta fito ne ta yi zama dirshan mai kwalliya ta fara aikinta. An ja lokaci ana wannan tsadaddan kwalliyar wanda cikin ƙanƙanin lokaci Hafsat ta rikiɗe ta koma Kareena Kapoor tsantsar saboda tsantsar kyan da ta yi. Daman su saboda tsantsin gashin su ba su cika yin kitso ba. Salma ta kwance mata ribon ɗin ta ƙara sharce mata hilmin gashinta ta ƙara maida shi cikin ribon ɗin ta naɗe shi, sannan ta je cikin sababbin ɗinkunan ta zaɓo mata wani tsadar wani rantsatsen pink lace pink da ɗigon blue ta ajiye mata ta ajiye kusa da Hafsat ta ce, "Oya tashi ki yi sallah Hajiya ki zo ki sa kaya." Hafsat tana dariya ta ce, "Yau kam ana ji da ni da yawa." Ta tashi ta yi sallah, bayan ta ƙare ta saka kayan. Mai kwalliya ta yi zaune ta tsara mata wani haɗaɗɗen ɗaurin ɗankwali tamkar an kifa mata gwaggwaro. Ɗiyar Umma fa ba ƙarya. Ana cikin gyara mata ɗaurin ne Umar da Usman suka zo da gudu suka ce, "Anti ga baƙonki," suna rigirgen faɗin "Anti baƙonki ya zo." Hafsat nan take ta ji ƙirjinta ya wani irin bugu dum dum. Salma ma kanta sai da ta ji wani irin yanayi amma ta basar ta ɗauko wa Hafsat gyale mai matching kayanta da ta yafa mata a kafaɗa tare da ɗauko mata takalmi su ma kalar ta ajiye mata ta saka. Ai ko nan take Hafsat ta fito tamkar wata irin big ɗin nan saboda komai ya je. Umma ta ji shirin yayi yawa Hafsat bata fito ba. Ta zo har ɗakin da niyyar ta ji ko lafiya, idanunta suka yi tozali da Hafsat. Umma baki sake baki buɗe ta ce, "Masha Allah tabarakallah. Hafsat ki ce canza min halittar ki ake tsaya yi shi yasa aka ɓoye ki cikin ɗaki." Hafsat ta yi dariya ta rufe fuska ta zo kusa da Umma ta ce, "Na yi kyau ko Umma?" Umma ta ce faɗi faɗi ai ɓata baki ne. Allah dai ya bar mun ku ya kuma sa muku albarka. Suka ce amin. Umma ta ce, "Je ki kin san yana ta jira." Hafsat cikin ɓata fuska ta ce, "Umma ni fa wallahi kunya nake ji, Anti Salma ta raka ni." Umma ta yi saurin riƙo hannun Khadija ta ce, "Ga ɗiyarki nan ku je tare." Hafsat ta riƙe hannun Khadija har sun fara tafiya Salma ta ce, "Hajiya tsaya minti 2." Umma tana murmushi ta ce, "Me kuma zaki mata?" Salma ta ɗauko wani turare ta ciro shi cikin wani kwali da ta zo har inda Hafsat take ta tsaya ta fara feshe ta da turare. Umma ta ce, "Haramun ne fa sanya turare matuƙar ba muharraminka ba ne zai shaƙa." Salma ta yi dariya ta ce, "Ai mun bashi." Umma ta ce abin da duk musulunci ya shimfiɗa to baya buƙatar kwaskwarima, saboda haka a kiyaye kawai a zauna lafiya. Salma ta ce, "Allah ya yafe mu to." Suka ce amin. Umma ta ce da Hafsa, "Wuce ki tafi abinki kar ta ɓata miki lokaci." Salma tana dariya ta ce, "Yanzu Umma ba za ki gode mana duk wannan haɗin da muka yi wa ‘yarki ba?" Umma ta ce, "To an gode, amma a barta ta je haka Haka nan kwalliyar ta isa. Hafsat jiki ba kuzari ta fara tafiya har ta kai ƙofar ɗakin na Awal. Ta ja ta tsaya tsawon minti 2 sannan ta cire takalminta ta shiga ɗakin, bakinta ɗauke da wata maƙalalliyar sallama. Kanta duƙe ta shiga ɗakin ba tare da ta bari ƙwayan idonta sun haɗu da nashi ba. Ta samu wuri ta zauna tare da jawo hannun Khadija ta zauna da ita gefenta. Jikinta sai rawa yake. Cikin dakiya kanta duƙe ta ce da shi, "Ina wuni, barka da zuwa, ya hanya, ya ka bar su Umma da ƙanwata, tare da fatar kowa lafiya?" Sadauki kam tun da ya ji sallamar ƙwayar idanun shi suka sauka a kanta, kyakkyawar fuskanta, nan take ya ji an zare mishi laka tare da datse mishi duk wata jijiya da ke aiki a jikin shi. Bakin shi ba baki sai idanu da suka kasa koda ƙiftawa don gudun ya farka daga wannan daddaɗan mafarki da yake yi. Da sassarfa har ya kai kanshi gabanta ya yi durƙuso don son yake ya gaskata shin gaske ne ko mafarki ne yake yi koko. Hafsat kuwa da ta ji shiru ba amsa, ta ɗago fuskarta da nufin ta ga ko lafiya shi don saboda shiru. Ai kuwa tana ɗagowa karaf idanunta suka haɗu da nashi, sannan gashi durƙushe a gabanta. Da sauri ta sa hannu ta rufe hannunta biyu, ta sa hannunta duka ta rufe fuskarta tare da cewa da shi cikin wata siririyar murya da ita kanta ba san tana da shi ba sai yau, ta ce, "Wayyo Allah, don Allah ka tashi ne dai." Ta ƙare maganar tare da rawar baki. Sadauki ya ƙara daskarewa a tsugunne, bai san lokacin da wani murmushi mai ƙayatarwa ya fito a bakin shi ba. Cikin dariya ya ce, "Ashe dai ba mafarki nake ba, ke ce dai kawai kike so ki zauta ni." Ya ƙare maganar tare da yin zama dirshan akan kafet ɗin da ke malale a tsakiyar ɗakin, amma still idanun shi suna kan hannunta saboda jan lalle da ya ƙayatar da shi sosai. Idanunta a rufe ya fara maida kallon shi akan ƙafafunta, su ma sun sha lalle masha Allah. Cikin jarumta ya ce, "In dai lalle ne to na gani a sauke hannuwan haka nan. Kar in yi abin da za a gani kamar ban kyauta ba." Da sauri Hafsat ta sauke hannuwanta akan fuskarta, ta yi mishi wani kallo mai ɗauke da ƴar ƙaramar harara, ta ce, "Me za ka yi? Ni dai ka tashi ka zauna, ka tashi daga nan please." Sadauki ajiyar zuciya ce, "Kina so ki san me zan yi?" Hafsat da sauri ta girgiza mata kan ta ce, "A'a, na yafe ni dai." Ya yi murmushi ya ce, "Matsoraciya, yanzu ko kefa ba gashi nan yanzu na ga kwalliyar ba, kuma fa ni aka yi wa, amma wannan kunyar ta sa ake son a yi min ƙwalele." Hafsat ta yi dariya ta sauko gefe ɗaya kan kafet ɗin ita ma ta ce, "Tunda ba za ka tashi ba, ni ma ba zan zauna akan kujerar ba." Ta ƙara magana cikin turo baki alamar ta yi fushi. Sadauki kam ɗan ƙaramin bakinta da ya sha jan baki ya ƙura ido yana murmushi. Hafsat ta ƙara hararar ta ce, "Kallon fa." Ta ƙare magana tare da murguɗa mishi baki. Sadauki yar ƙaramar dariya ya ce, "Nuru Hayati, me yayi zafi wanda har na taro wa kaina March tare da April?" Hafsat ta so ta yi dariya amma ta gintse ta ce, "Ba komai, ba komai, ba komai, ya hanya?" Sadauki ya murmushi ya ce, "Hanya alhamdulillah." Hafsat ta ƙara cewa, "To ya gajiya?" Sadauki ya kalle ta har na tsawon minti 2 ya ce, "Ba ni da wata gajiya face taki da kike saukar min saboda rashin tausayi irin taki." Hafsat ta zaro ido ta ce, "Ni yaushe?" Ya yi murmushi tare da ƙoƙarin basar da zancen ya ce, "Na san dai wannan kwalliyar saboda ni aka yi, to na yaba ta yi min kyau sosai. Allah ya gwada min na biya bashin tukuicin wannan kwalliyar, saboda yanzu duk abin da zan ba da yayi kaɗan, amma dai duk da haka zan kwatanta iya ƙarfina. Kin san iri na maraya sai a hankali." Hafsat ta turo baki gaba ta ce, "To ai ni ban ce ka biya ba ko?" Sadauki yayi saurin janye fuskar shi a gefe ya ce, "Nuri, kar fa ki sa in yi abin kunya don na ga kina so ki wuce gona da iri." Hafsat cikin shagwaɓa ta ce, "Ni fa ban gane abin da kake nufi ba, sai ka yi ta zance wanda bana gane ma'anar shi." Ai kuwa Sadauki nan take idanun shi suka sauya. Cikin dakiya ya tashi tsaf ya koma kan kujera tare da cewa, "Ba za ki jawo min cankwan ba." Hafsat ta ƙara turo baki da alamar ta yi fushi, sannan yana shirin yin magana sallamar Salma ta ratsa dodon kunnuwansu. Da sauri Sadauki ya nutsu tare da haɗa fuska shi tamkar ba shi ne yake soyayya a yanzu ba. Salma ta ƙara yin sallama, ya amsa mata ciki ciki. Salma ta yi tana murmushi ta ce, "In shigo?" Hafsat ta tashi tsaye cikin dariya ta ce, "Shigo mana anti."
Salma ta ɗaga labulen ta danno kai tare da ajiye kulolin da ke hannunta. Usman da Umar ma suka da ke biye da ita da sauran kayan su ma suka shigo suka ajiye. Bayan sun gaisa suka fita. Salma ta samu gefen kujera ta zauna tare da kai kallonta kan Hafsat don ta fahimci yanayin da ta ga Sadauki akwai tsanarta akan fuskar shi. Ta ce da ita, "Surukin nawa ba zai gaida ni ba ne?" Hafsat tana dariya ta kai kallonta ga Sadauki ta ce, "Nawa?" Sadauki ya ɗago da kanshi ya kalle ta tare da haska ta da wani sihirtaccen murmushi saboda ya ji daɗin sunan da take kiran shi da shi. Hafsat cikin nata murmushin ta ce, "Ga anti na kuma tawainiyata, ku gaisa." Sadauki nan take ya hasko abin da yake faruwa, nan take ya saki fuskar shi ya kai kallon shi ga Salma yana ɗan murmushi ya ce, "Antinmu, ina yini?" Salma ta basar tare da cewa, "Lafiya lau mijin ƙanwata, Allah ya gwada mana na aurar da ku na huta." Sadauki ya dafe bakin shi yana dariya ya ce, "Kam lalle kan kin ci abinci." Hafsat da Salma suka tuntsire da dariya. Salma ta tsagaita da dariyar ta ce ta kalle shi ta ce, "Ga ƙanwata Hafsa na baka kyauta, ina so ka riƙe min ita amana." Sadauki ya ji wani irin farin ciki ya lulluɓe shi, cikin murmushi ya ce, "In dai Nuri ce, na karɓi kyautar hannu bibbiyu, kuma insha Allahu zan riƙe miki amana antinmu, kada ki damu. Ki
Kwantar da hankalinki kamar tsumma a randa. Ya ƙare magana tare da jefawa Hafsat wani tsadaddan kallo. Dukkansu suka yi dariya. Salma ta tashi tsaye tare da duƙawa ta ɗauki Khadija da ke sharar bacci ta ce, "To ni na bar ku lafiya." Sadauki ya ce, "Godiya muke antinmu." Salma tana fita Hafsat ta harare shi ta ce, "Yanzu dai ka gano antina ba komai a zuciyarta, don haka a daina sha mata wani ƙamshi daga yau." Sadauki yana murmushi ya ce, "Abu dole, wannan kyauta da ta bani ai ta wuce shan ƙamshi na." Hafsat ta ce, "Tunda an yi maka yanda kake so ai dole." Ta ƙara magana tare da buɗe kulolin ta fara zuba mishi abinci a filet uku, duk sai da ta sheƙa su da kalolin girke-girken da suka yi masa. Sadauki ya ce, "Cabɗi, idan har na cinye wannan abinci to kam sai in yi kwanciyata a nan har zuwa wani satin." Hafsat ta yi dariya ta ce, "Ni dai bismillah." Sadauki ya ce, In har ana so in ci to a ciyar da ni, ga bakina a bashi.
Hafsat ta yi jarumtar ɗaukar spoon ta ɗebo abincin ta ce, "Oya buɗe bakin." Sadauki ya buɗe bakin shi yana dariya. Hafsat ta zuba masa abincin wajen ƙirma, rabi a bakin shi rabi a ƙasa. Cibin na a hannun shi ya riƙe tsintsiyar hannunta ya ƙara tura abincin. Da sauri Hafsat ta saki spoon ɗin tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Ya saki tsintsiyar hannunta, ya ɗago ya ga tafin hannunta. Ya saka hannun shi ya dunƙule wuri guda, ai kuwa sai ga hawaye shar-shar a kan fuskar Hafsat. Sadauki kam duk da ya ga hawaye amma bai fasa abin da ya yi niyya ba, wato ɗauko 'yan yatsanta masu lalle ya aza su a saitin hancin shi ya shinshina. Ba shiri ya lumshe idanun shi. Hafsat kuwa yam ta ji tsigar jikinta da sauri ta samu sa'ar ƙwace hannunta tare da tashi daga wajen. Cikin sauri ta koma kan kujera tana sharar hawaye. Ya kalle ta da tsoro ya ce, "Me aka yi miki na kuka? Don Allah ki rufa min asiri, kar a ce na miki wani abun." Hafsat tana zubar da hawaye ta ce, "Ka san fa an ce idan mace da namiji suka keɓe su biyu to fa na ukun su shaiɗan ne." Sadauki ya murmushi ya ce, "Ina sane, kuma insha Allahu ba zai ci galaba a kanmu ba. Ki yafe wa Sadauki, ba zai sake ba kin ji?" Hafsat ta ɗaga kanta alamar ta yafe. Sadauki ya sauke ajiyar zuciya ce, "Hafsat, kin ƙara tabbatar min da ke cewar ke 'yar manyan mutane ne ce. Kin fito gidan dattawa, sannan kin samu tarbiyya daidai yadda ake buƙata. Wannan halin da kika nuna ya ƙara zaburtar da ni akan in fito da ƙarfi na in samu a shafa min fatiha in kai abata gidana in ɓoye. Ƙalubale a gare ku 'yan mata, kada zaƙin soyayya ya sa ki saki jiki a yi miki sakiyar da babu ruwa, saboda kin yi kuskuren bari wani ya zai aure ki ya samu damar raba ɗaɓar jikinki.
Inda yake so. Ki sani fa kin bashi makullin martabarki ta ƴa mace ce. Daga lokacin da kika bari ya san ki ɗiya mace, to ba ki da ƙima da mutunci da zai kuma gani. In kin ci sa'a ma ya aure ki, to ki sani kin gina rayuwarki akan tubalin zargi. Kullum ba za ku samu nutsuwar da ma'aurata suke samu ba, saboda zargi zai ringa shiga tsakaninku ke da shi. Idan kuma kika haɗu da ɗan ƙunar baƙin wake ko, to ina mai tabbatar miki da kin bari ya kusance ki, shi ko auren ki ma ba zai yi ba. Zai yi ta shiriritar zancen aure tunda ya samu abun da yake so. Bai fa ganin ki da wata daraja da har zai sa ya aure ki. Shikenan ya ci bulus ya bar ki da cizon ɗan yatsa. Allah ya ƙara tsare mana gaba ɗaya. Hafsat ta share hawaye ba tare da ta ce komai ba. Sadauki ya kalle ta ya ce, "Yanzu shikenan kin ɓata min kwalliyar da hawaye?" Hafsat ta yi murmushi ta ce, "Ba kai ne ka jawo ba." Ya ce, "To na daina, ba zan sake ba. Kin ji? Kin ji? Yi dariya in gani." Ba shiri ta yi murmushi. Daga nan suka ci gaba da hirarsu mai daɗi. Yana cin abinci tare da maƙulashin da suka yi masa. Bayan ya ƙare ne ya shafa cikin shi ya ce, "Momi Nuri za ta sa cikina ya fashe." Hafsat ta tsintsile dariya ta kalle shi, ya kalle ta gwanin sha'awa. Ya sake saka hannun shi aljihu ya ɗauko wayar shi yana yi mata bidiyo ba tare da ta sani ba. Sai da ta ankare ne ta daina dariya ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Ta yi masa yadda yake so, wato jar lallen ya fito daram ɗin. Bai fasa yin bidiyon ba sai da ya ga da gaske ba za ta buɗe fuskar ba, sannan ya ƙyale ta hakan ya dawo ya yi mata pic. Bayan sun nutsu ne yake tambayar ta ina wayarta. Cikin dakiya ta ce da shi faɗuwa ta yi. Ya kalle ta ya ce, "Ok, to ba damuwa, bara in baki ɗayar waya ta aro kafin in sai miki ta wata." Ya ƙare magana tare da ciro ɗayar wayar shi ‘yar ƙarama mai kyau da ita. Ya zare sim card ɗin yana miƙa wa Hafsat wayar. Hafsat ta yi saurin faɗin, "A'a, ka bar shi kawai, ai ina saka layi na ɗaya a wayar Umma." Sadauki ya harare ta ya ce, "Ni dai na yi niyyar yin abu fa, sai dai haƙuri don ba fasawa zan ba." Hafsat ta sa hannu ta karɓa tare da yi mishi godiya. Haka suka ci gaba da hirarsu cikin farin ciki da ƙaunar junansu har lokacin da Abba ya dawo. Sadauki ya je suka gaisa tare da faɗa masa gobe ne da safe zai zo tare da iyayensa don tafiyar safe yake so su yi saboda gari ba ɗaya ba. Su dawo da wuri. Abba ya yi farin ciki tare da fatan Allah ya sanya alkhairi cikin lamarin. Bayan sun ƙare gaisawa ne da Abba, Sadauki ya fito haraba. Hafsat da Salma suka yi masa rakiya. Sadauki ya sa hannu ya ciro bandar 'yan dubu-dubu har guda biyu ya miƙa wa Salma ya ce, "Ga tukuicin kwalliyar da aka yi mun, sannan ga ladar girkin da na ci mai daɗi. Na gode sosai da karramawar ku gare ni." Hafsat ta zaro ido ba tare da ta yi magana ba. Salma kan bata ɓoye mamakinta ba ta ce, "Gaskiya kuɗin sun yi yawa, sannan mu kafi ƙarfin komai a wurinmu." Sadauki ya ce, "Eh, na san haka, shi yasa ni ma kuka fi ƙarfin komai a wurina." Salma ta yi murmushi ta ce, "To godiya muke sosai." Har ya fara tafiya Hafsat ta ce da shi, "A gaida mana da Momi da Zakiya." Sadauki ya juya tare da yin murmushi ya ce, "Zakiya ta matsu sosai akan ta zo ta ganki." Hafsat ta yi da murmushi ta ce, "Don Allah a kawo mini, ina son in ganta." Sadauki ya ce, "Next time." Yana ƙare maganar ya fita. Suka biyo shi har ƙofar gate ɗin. Ya zo wurin motar shi ya buɗe boot ya fiddo da wasu ledoji guda biyu manya ya ajiye a gabansu. Ya kalli Hafsat ya yi mata wani tsadaddan kallo ya ce, "Madam, ga tsarabar ki nan." Bai tsaya jiran me za ta ce ba ya shiga motar shi ya bata wuta. Sai da ya ƙule musu da gani sannan Salma ta sa hannu ta riƙo kafaɗar Hafsat tare da leƙa fuskar ta ce, "Tsuntsuwar soyayya, ko za ki bi shi ne sai mu biyo ki da kayanki daga baya." Hafsat kan nan take ta ji wata kunya ta kama ta, wato dai da gaske Salma ta ramfo ta. Saboda a zahirin gaskiya soyayyar Sadauki mai tsayawa a zuciya ne, saboda ya san salo-salo na sace zuciyar mace, shi yasa ta kamu da son shi sosai. Hafsat ta yi murmushi tare da kallon Salma ta ce, "To za'idanniya." Salma Su a tare suka ɗauki ledojin suka shiga cikin gida. Suna shiga suka yi ɗakin Umma da kayan tare da tulin kuɗin da ya ba da. Suka ajiye suna ƙoƙarin fitowa saboda lokacin sallar magariba yayi, sai ga Umma tana shigowa ɗakin. Salma ta koma ta ɗauko ledojin ta kawo gaban Umma ta ajiye tare da ƙoƙarin buɗe ledar tana ta cewa, "Tsarabar tafiya ce surukinki ya kawo." Ai kuwa tana buɗe ledar sai ga tsala-tsalan dogayen riguna masu kyau kala-kala tare da wasu turaruka designer da mayukan shafawa masu kyau tare da sabulai. Su Umma ta dafe baki ta ce, "Shi wai baya gajiya da wannan hidima?" Salma ta zaro kuɗin ta ajiye a gabanta. Da sauri Umma ta zaro ido tare da dafe ƙirji ta ce, "Kuma fa." Salma da Hafsat suka yi dariya. Umma ta ce, "Wato dariya ma na baku? Gaskiya wannan hidima ta yi yawa, don ko abban ku ya gani sai ya yi faɗa." Salma ta ce, "Umma fa kin ji an ce tukuicin so kyauta, to haka shi a wurin shi wannan ba wani abu ba ne ai." Umma ta ce, "Amma ai abin yawa ne shi yasa." Salma ta yi dariya ta ce, "Ki gode wa Allah Umma, yarki ta yi goshi." Umma ta yi saurin kai wa Salma duka ta ce, "Goshi ai tun da ta zo duniya da abinta take." Gaba ɗaya suka sa dariya. Abba ko bayan ya dawo daga masallaci ne Umma ta kai mishi kayan ya gani. Ya yi faɗa sosai. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce da Abba, "Shi yasa ma na matsu a saka rana mu kai masa ita mu huta, saboda ka san mutane fa ba a yi musu ba. Yanzu tsaf za su iya fassara mu, amma idan tana gidan da kaga duk abin da ya mata ciki, to tun da matarsa ce, saboda mutane ba a yi musu ba su da gadon ka, suna da gadon maganar ka." Abba ya ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Gobe dai ai tun safe za mu je birnin Kebbi. Na yi waya da Alhaji Hamza, su ma sun kira su mun sanar da su, fatan kawai Allah ya kai mu lafiya." Umma ta ce, "Amin." Haka ko aka yi. Tun da sassafe yayyun Abban Sadauki biyu da ƙannensa biyu sai Kabiru sai Kebi da sauran bodyguard ɗin shi da suka yo shigan manyan kaya tare da Alhaji da Abba da shi kanshi Sadaukin suka miƙe hanyar zuwa birnin Kebbi. Mota huɗu suka jera suna gudu cikin nutsuwa tare da ƙwarewar tuƙi har suka isa gidan wan Abban Hafsat mai Alhaji Magaji. Tarba mai kyau suka samu a wurin su tamkar dama sun daɗe da sanin juna. An karrama su iya karramawa. Bayan an gama gaishe-gaishe ne aka fara gudanar da abin da ya kawo su. Alhaji Hamza ya gabatar da iyayen Sadauki tare da shi kanshi Sadaukin a matsayin wanda yake son Hafsat da aure. Alhaji Magaji ya yi farin ciki sosai da wannan zumunci da ake son a ƙulla, kuma ya yi na'am sosai da buƙatar su daga shi har sauran 'yan uwansa da ke wurin. Wan Abban Sadauki ya yi gyaran murya tare da yi masa godiya da wannan karamci da suka yi masu. Amma ya nemi alfarma suna so a saka musu ranar aure kasancewar gari ba ɗaya ba. Ai kuwa nan take Alhaji Magaji ya amince da zancen saboda ganin dattakan mutanen dattijantaka a fuskokinsu, ya saka lokaci wata 2 masu zuwa. Da sauri Sadauki ya kai kallon shi kan wani ƙanin abban shi tare da maraice fuska alamar a ƙara rage wannan kwanakin sun yi yawa. Ai kuwa nan take ko ƙanin abban ya dawo ya kawo haske ya nemi alfarma a rage lokacin a dawo da shi wata ɗaya in ba takura. Alhaji Magaji ya murmushi don ya lura da fuskar Sadauki bai so wata 2n da aka ɗiba ba, shi yasa ya amince akan wata ɗaya tare da addu'ar Allah ya gwada musu lokacin lafiya. A ɓangaren su Umma kuwa, a misalin ƙarfe 10 na safiya suna tsakar gida suna aikace-aikacensu sai kawai suka ji muryar Hajiya Zulai ba ko sallama ta faɗo gidan tare da 'yan matanta guda biyu. Tana zuwa sai wani yatsine-yatsinen fuska take yi, tana wani cika tamkar wata kububuwa. Da ganin fuskarta zaka gano ba alkhairi ne ya kawo ta ba. Gaba ɗaya Salma da Hafsat suka bi ta da kallo. Umma ta yi zurum tana kallon shigowarta tare da wani ƙatuwar faɗuwar gaba ta ziyarce ta, amma duk da haka ta iya ƙoƙarin Ƙoƙarin wanke fuskarta da fara'a tare da cewa, "Hajiya ce, sannu da zuwa." Hajiya Zulai ta bi Umma da wani irin kallon hadarin kaji ta ce, "Ajiye sannu da zuwanki, ki adana, za ta yi miki amfani inda ake buƙatar ta. Don ni kam ba wannan ya kawo ni ba." Ta ƙare magana tare da gyara tsayuwa, ta riƙe ƙunƙurunta da hannu ɗaya, ɗaya kuma ta nuna Umma da shi ta ce, "Kashedi na zo na miki akan auren munafurci da kuke so ku ƙulla wa Aliyu da ‘'yarku. Ko ku kunce wannan ƙulli da kuka yi, ko ku jefa ‘'yarku cikin ha'ula'i. Don ku kanku kun san Aliyu ya fi ƙarfin ‘'yarku. Ba ta cikin jerin matayen da nake mishi fatan ya aura. Ki sani ba zan hana ku yin abin da kuke so ba, amma fa ni ma zan yi nawa abin da nake so da ɗana, saboda haka dubara ta rage ga mai shiga rijiya." Har za ta juya ta fara tafiya, Umma ta cikin dakiya ta ce, "Ba ni za ki gaya wannan zance ba, don ba ni na ƙulla wannan ba ni na ƙulla ba, amma ki je inda kika san zancen ki zai tasiri ba wurina ba, don ni ma kaina inda za a kwance auren da na fi kowa murna, saboda ko kaɗan ban son in haɗa zuri'a da taki." Da sauri Hajiya Zulai ta juya ta tako har inda Umma take ta tsaya, ta kalle ta sama da ƙasa, sannan ta yi dariya ta ce, "Inda zuciyarku ba matacciya ba ce, ba ku iya nemar na kanku ba, sai dai kullum kuna neman don ku samu a taimake ku. Yanda kuka mallaki Alhaji, to ni na fi ƙarfin ku mallake ni. Don kun ga ba za ku yi nasara a kaina ba, shi yasa aka juya kan Aliyu ko? Wato don ko da Alhaji ya mutu shi kenan a ruwan sanyi sai ku mallaki dukiyar shi tunda ɗiyarku tana auren ɗan shi na fari. To wallahi ba za ku saka ‘yarku shiga uku." Ta ƙara da cewa, "Kwaɗayayyun banza, shi yasa kuka yi asiri da kuka saba yi, kuka sarƙafo wa ɗanku ‘yarku ɗan gidan Alhaji Bashir Dala don zalama irin taku. Duk tatsar Alhaji da kuke yi bata ishe ku ba, sai kun je kwaɗayi ta inda za ku yi saurin zama masu kuɗi, kuma shine kuka yi ƙoƙarin cusa ɗiyarku don ta yi muku farauta. To ni dai kam ba za ku ci nasarar ƙarawa da ni ba." Da sauri cikin fushi Salma ta ce, "In fitsarin banza ne, to kaza ta yi mu gani in har." Cikin ɗaga murya Umma ta dakawa Salma tsawa akan ta yi shiru. Ai kuwa ta yi tsit tamkar ruwa ya cinye ta. Hajiya Zulai ta kai da kallonta kan Salma ta ce, "Ke ‘'yar tsako, ba da ke nake yi ba, uwarki ma ga ta nan bata ishe ni ba ballantana ke, don haka ki iya bakinki, bakin rijiya ba wurin wasan yara ba ne." Ta ƙare maganar tare da kallon Umma, ta yi murmushi ta ce, "Ƙyanƙyasarki ta yi kyau. Ƙyanƙyasarki ta yi kyau." Ta ƙare magana tare da juyawa ta fara tafiya za ta fita. Karima ta juya wani kallo ta ce, "In kunne ya ji, to jiki ya tsira." Su ma suka juya. Hafsat ta buga wani uban tsaki ta ce, Umma ta gaida Asha, taron masifaffu. Bayan sun fita, Umma ta juyo ta dawo da kallonta ga Hafsat ta ce, "Ku je ku yi abin da yake gaban ku." Hafsat cikin muryar kuka ta ce, "Umma, me yasa kika hana ni in maida mata da martani wannan cin fuska da za ta zo har ta yi mana har cikin gida?" Umma ta ce, "Saboda mu da su akwai bambanci, shi yasa ba za mu biye su ba. Idan har kika ga kare yana haushi, to kada ki kula shi, idan ya gaji zai yi shiru don kanshi. Kin ga da a ce mun biye su, to ina tabbatar miki da abun sai ya fi haka muni, don haka da muguwar rawa gwara ƙin tashi." Umma tana ƙara maganar ta shige wata ɗaki saboda zafin da take ji a zuciyarta tana yi mata. Don a zahirin gaskiya maganganun Hajiya Zulai sun firgita ta, don ba imani ne da ita ba. Za ta iya yin komai domin ta ga ta biya buƙatar kanta saboda musguna musu, tun da dama can akwai ‘yar tsama tsakaninsu. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya fi ki wallahi." Salma da Hafsat ko jikinsu ba kuzari suka shige ɗakinsu, don su ma kalaman Hajiyar fa Ya razana su sosai. Salma ta kasa tsaye da hawayenta saboda a ganinta saboda ita ne aka zo aka yi wa Umma wulaƙanci har cikin gidansu. Tana kuka ta ce da Hafsat, "Hafsat, ni dai fa gaskiya ba zan auri Yaya Ali ba, don ba zan so a dinga zuwa ana ɓata wa Umma rai ba saboda ni. In dan a ce a kaina kawai abin zai tsaya, to da zan naɗa gwamman in ɗauka, saboda na san komai mai wucewa ne." Hafsat ta share hawayen ta ce, "Anti Salma, ki sa a ranki cewa Allah yana bayan mai gaskiya." Salma ta ƙara fashewa da kuka ta ce, "Yau na fara gano illar rashin baiwa Allah zaɓin abin da ya fi dacewa da kai. Na gano gaskiya Umma da take ta faɗa akan in yi amfani da damar da ta zo min hannuna. Gashi na yi sakaci, dokta ya suɓuce min gurin burin da na cika a kaina shi ma ya wargaje. An haɗa ni da alaƙaƙai tun kafin a zo ko ina na fara karo da ɓacin rai, kuma kanku gashi abin yana shafar ku." Hafsat ta sa hannu ta share mata hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Ko yanzu lokaci bai ƙure miki ba, ki nemi yafiyar Ubangiji, sannan ki duƙufa da roƙon Allah, da roƙon shi akan ya sanya wannan aure ya zama alkhairi a gare ki, fitinar da ke cikin shi ya nisantar da ita. Allah maji roƙon bawa ne, zai kawo miki agaji." Salma ta share hawaye ta ce, "Hafsat, ban ƙi ta taki ba, amma fa ban hango wa kaina alkhairi a cikin wannan aure ba. Tun kafin a yi shi an fara fuskantar matsaloli." Hafsat ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Alkhairi ne, alheri ya dinga fitowa a bakinki, Anti Salma. Ita fa rayuwa ba yadda ba a ganta ba, sannan daga baya a zo a yi daɗi." Salma ta ce, "Allah ya sa inda rabon jin daɗi, Allah ya sa ina da rabon jin daɗin." Hafsat ta ce, "Amin." A ɓangaren Sadauki kuwa, wan abban shi ya ciro kuɗi 200,000 ya ajiye a matsayin sadakin Hafsat. Alhaji Magaji ya nuna kuɗin sun yawa sosai. Suka ce ba za su rage ba, ai sadaki baya yawa. Alhaji Magaji ya yi wa su Abba godiya da riƙon amanar da suka yi wa Hafsat, don sun ji daɗin karamci da suka yi musu, sun nuna musu dattako tare da halin girmama. Abba tare da dangin Sadauki sun yi farin ciki da karrama su da aka yi, da karamci da aka yi musu. Sun ci sun sha, an yi hidima sai dai daidai gwargwado. Shi ma Sadauki ya buɗe bakin aljihun shi ya yi bidiri. Ya yi ɓarin naira, kowa sai son barka yake yi. Har wajen baban Hafsat suka je suka kai masa gaisuwa. Daga nan aka kai su wurin kakar su Hafsat, ita ma wadda ta haifi babansa. Sun yi barkwanci sosai tare da fatan Allah ya gwada musu ranar bikin. Bayan sun ƙare komi ne aka yo musu rakiya har bakin motocinsu. Kowa ya ka gani yana farin ciki. Suka yi bankwana da su suka shiga motoci suna kewar juna tare da mutunta juna da aka yi.